Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim. Babi na 118. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Saboda kada ta firgita ta shiga shak da tashin hankalin da zai taɓa lafiyar cikin da yake jikinta. Nan da muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Rigarta ya fara gyara mata. Wanda ya riga ya kare ta babu inda Ammar ya gani ko zai iya gani a jikinta. Ya juyo yana zura fant ɗinta da ke wuyansa cikin aljihun wandonsa ba tare da barin Ammar ya san ko menene ba bare gani ba. Wanda sai a lokacin Janna ta gansa ta sauko da ƙarfi, dukkan jikinta na ɗaukar wata masifaffen rawa, kanta na neman juyewa. Saboda tsananin tashin hankalin masifaffen ƙarshe da ke da baibaye da ita. Ammar ɗin take ƙoƙarin nufa, Aziz ya riƙe hannunta yana buɗe bakinsa, fuskarsa babu rahama ko sauƙi ko kaɗan, ya ce, "Ba za ki je ko ina ba sai na fara jin dalilin shigowarsa inda nake hutawa da iyalina ba tare da izini na ba." Ammar da komai nasa ya daina aiki. Scanning ɗin hannunsa tun ɗazu wa riƙon rai yana ta neman ta. Subucewa ya daga hannunsa yana faɗuwa ƙasa, ganinsa da jinsa suna ɗaukewa ɗif. Baya ganin komai sai haske, haka ma baya jin komai sai iskar da yake shiga kunnuwansa marasa hayaniya. Wasu zafafan hawaye masu tsananin zafi da ciwo ne suka gangaro mata tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Amma Aziz ɗin da shi ma nasa ran ya mummunan ɓaci ya ƙi sakinta. Ammar juyawa yana neman ƙofar fita tamkar babu laka ko ɗaya a jikinsa. Yana taku ɗaya biyu ya bugu da bango da ƙarfi ya yi baya ya faɗi akan wani decoration da ke gurin na glass. Nan take ya fashe da ƙarfi yana yanka hannuwansa duka biyun da gefen fuskarsa da ta fara jini take. Baya gani baya gane komai, ya dafa fasassun gilas ɗin yana miƙewa. Tafin hannunsa na sake yankewa da jini, ya sake nufar hanya ya fice yana fita ba daidai ba. A can ma wani tebul ɗin ya ci karo da shi ya faɗi a gurin. Yana ƙoƙarin tashi ne Janna ta fuske hannunta da ƙarfin gaske tana nufarsa. Kuka mai ƙarfin gaske na kuɓuce mata ta isa ta riƙo sa da duka hannuwanta biyu tana tayar da shi. Hannuwansa gabaki ɗaya jini suke yi, haka ma fuskarsa. Kuma gabaki ɗaya baya iya gane komai. Kansa kwata-kwata ya daina masa aiki bare zuciyarsa da ta buga. A falon sarari ya iso daidai Umma na shigowa falon, ita ma ganin sa ya saka ta tsayawa cak. Zuciyarta na bugawa da ƙarfin gaske, ta buɗe baki cikin wani irin salo da mamaki ta ce, "Ammar." Aziz da ya iso zuciyarsa na tsananin ciwo da ciwo da wani irin raɗaɗi, cak ya tsaya. Kana yana kallon Umma wadda muryarta ta shiga kunnuwan Ammar, ya ɗago idanuwansa jajir da suka ɗauki gani ya sauke akan inda ya ji muryarta. Nan ya nufe ta yana jin ransa na ƙoƙarin fita a ƙirjinsa. Taku ɗaya yayi yana yin na biyu ƙirjinsa ya kasa ɗauka da riƙe numfashinsa. Ƙafafuwansa suka yanke a gurin kan gwiwoyinsa kafin Umma da Janna su ƙarasa da gudun gaske suna ambatar sunansa da ƙarfin gaske. Tuni ya zube ga baki ɗayansa a gurin. Wani irin jini na fara gangarowa daga hancinsa. Idanuwansa suka rufe ya daina motsi kwata-kwata, babu alamar numfashi a tattare da shi. Umma da jinin da yake gangaro masa ya ɗaga gabaki ɗaya hankalinta tana isa ɗago sa ta da ƙarfin gaske tana ambatar sunansa dukkanin jikinta da ƙarfinta. Janna ma rigar jikinta ta saka, jikinta na tsananin rawa ta fara goge jinin hancin nasa tare da tarewa cike da tsoro da firgicin da bata taɓa shiga akan Ammar ɗin ba. Kana tana ambatar sunansa kuka mai ƙarfin gaske na zuwar mata. Aziz mutuwar tsaye yayi a inda yake yana kasa motsawa, idanuwansa kafa akan mata biyu da su ne rayuwarsa. Kuma suna rawar jiki da shiga tashin hankali mafi girman rayuwarsa akan waninsa. Wanda ya tabbatar da yana da matsayi mai muhimmanci ne a rayuwarsu. Naka take jikinsa ya sanyin da ya ji wutar da ke cin jininsa tana sauka da kanta. Babu alamar rai ko sauran rai a tattare da Ammar. Da haka ihun kiran sunansa da kukansa ya sanya Dadi fitowa da shi da Muhammad cikin tsananin tashin hankali suka nufosa. Muhammad na kiran sunan Ammar ɗin da ƙarfi. Dadi ko wata sarawa kansa ya dafe ƙirjinsa da ke neman bugawa ganin Ammar babu alamar rai sai jini da ke fitowa ta hancinsa.
Mahir ne shi ma hayaniyar ta fiddo sa yana fitowa kafin ya isa ya tadda Ammar ɗin ya ji numfashinsa na ɗaukewa. Da ƙyar ƙafafuwansa suka iso da shi ya zube gaban Ammar ɗin yana fusgosa jikinsa da tsananin ƙarfi. Kana yana ambatar sunansa da ƙarfin da ya saka gabaki ɗaya mutanen gidan fitowa hankali tashe. Duk wanda ya sako yana ƙarasowa dakatawa yake cike da karyewar zuciya. Saboda a cikin mintuna ƙalilan Ammar ya zama abin tausayin da kowa ya san babu rai a jikin shi. Said ne ya ƙaraso da sauri ya kalli Garba ya ce, "Muhammad." Ɗauko Garba ya daga jikin Mahir ɗin. Janna na kasa sakin hannunsa ta bi su da sauri, kukanta na tsananta tana ambatar sunansa. Umma ma da ke kuka sosai kallon Dad da zuciyarsa ke ƙoƙarin bugawa tai tana miƙewa ta isa gare sa. Nan ya rungume ta da ƙarfi yana jin kamar zai samu sassauci. Da haka Umman da Dad ɗin da Mahir bin bayan su suka yi gabaki ɗaya suka ɗunguma zuwa asibiti, aka bar Aziz a tsaye yana kallon su. Sun tafi da mahaifiyarsa ba tare da ta juyo ko kallonsa ta yi ba. Falak da Firdausu da ke gefensa da mama suka matso jikinsa. Falak na kwantawa a jikinsa ta rungume sa tana ba su wani irin ƙwarin jikin da yake ƙoƙarin rasawa. Nan ya sauke ajiyar zuciya yana jin sanyi na ratsa sa. Kafin mama ta kama ɗaya hannunsa ita ma ta riƙe cikin nata tana kallonsa, bata ce komai ba ta gyaɗa masa kai. Tana ƙara ba su wani ƙarfin da ya yaya abin da ya so ta so ya taɓa zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sake saukewa yana jin daman su ne ƙarfin gwiwarsa tun farko. Da haka ba komai ba ne don su Umma sun ba wanda yake nasu kulawa. Juyawa suka suka bar gurin. Yana isa sama wayarsa ya ɗauka ya kira Said, sai kuma ya kashe ya tura masa saƙo. A tabbatar an ba wa manya-manyan likitocin asibitin Ammar ɗin a kashe duk dukiyar da ya kamata don nema masa lafiya. Ajiye wayar sai yana zamewa ƙasa ya zauna yana dafe kansa, idanuwansa na rufewa. A can asibiti kuwa ana isa aka karɓi Ammar da gaggawa aka yi ciki da shi. Umma ta dafe goshinta tana goge hawayen fuskarta ta buɗe baki ta ce, "Ya Allahu, ka hana mu ganin wannan baƙar ranar." Umma juyawa ta kalli Janna wadda take kuka sosai tana jin duniyar gabaki ɗaya ta mata ɗaci. Nan ta isa gare ta ta kama hannunta ta ja ta gefe ta kalle ta tsoro da fargaba a bayyane da ita ta ce, "Ummu Jam, da gaske ciki ne a jikinki? Ki faɗa min gaskiya, kada ki kuskura ki ɓoye min komai don shi ne abin da Ammar ya gani a scanning naki. Menene gaskiyar? Faɗa min kada zuciyata ta buga, don Allah ki ce min ba ciki ba ne na haihuwa ba. Ba cikin ɗan mutum ba ne a jikinki saboda." Kamar daga sama suka ji muryar Mahir cikin wani masifaffen tashin hankali. Muryar sana rawa da ƙarfi ya ce, "Wacce Janna ɗin ce take ɗauke da ciki?" "Ciki?" Garba ya faɗa da ƙarfi yana juyowa gurin su baki ɗaya yana sakin Daddy da yake riƙe da shi. Saboda ƙirjinsa da yake tsananin ciwo. Fatima fitsari ne kawai ta ji yana neman kubce mata mai ƙarfin gaske saboda tashin hankali da firgita. Zubewa ƙasa Jannat tana fasa wani irin azababben kukan da yake nuna maganar da ake yi gaskiya ce. Dad na ganin hakan sai gani aka ya yanke jiki a gurin ya faɗi a sume. Muhammad ne ya saurin yin kan Daddy yana ambatar sunansa da ƙarfi. Wanda ya saka hankalin sai da ke magana da wasu likitoci yayo kansu, shi da doctor ɗin suka taho da sauri ana ƙwala kiran sunan nurse. Umma ma gurinsa ta nufa, tashin hankalinta na ƙaruwa akan biyun da take ciki. Na Ammar da kuma kamar tabbataccen ciki a jikin Janna. Janna sake fashewa ta da wani irin kukan kunci da tsananin tashin hankalin da yake tattare da tsoron ganin halin da Dad ɗinta ya shiga. Nan ta silale ƙasa tana zubewa zaune a ƙasa kukanta na tsananta. Fatima ce ta rungumo ta jikinta da sauri tana kasa cewa komai. Saboda halin da take ciki ita ma na ganin girma da al'amarin yayi sosai. Ɗaukar Dad aka yi aka wuce da shi emergency cikin sauri, dokta ɗin da ke tare da Said suna bin bayan nurse ɗin da suka ɗauke sa cikin sauri. Mahir kuwa ɗararewa zaune a kan kujerun da ke gurin yana yin ƙasa da kansa tare da dafewa. Saboda yadda kan nasa ke neman tarwatsewa. Saboda mummunan tashin hankalin rayuwarsu da a yau suka faɗa. Dan ashe a baya ba su ga komai ba. Don kuwa lalacewar rayuwar Janna har da ciki shine asalin mafi munin rayuwar da za su fuskanta. Muhammad ne ya zauna kusa da shi yana ƙoƙarin rage masa abin da yake ji ta hanyar cewa, "Insha Allahu daga Ammar Haddad za su tashi cikin amincin Allah, mai ta fata da addu'ar haka.
Mahir bai iya cewa komai ba saboda kansa da tunaninsa baya tafiya daidai kwata-kwata a lokacin. Fatan tashin Ammar da Dad kawai yake yi, saboda samun nutsuwar sanin yadda za a yi da Janna. Umma ma Janna da ke kuka sosai har ƙarfinta na neman ƙarewa ta zaunar a gefenta kan kujera ta zuba mata idanuwa. Kana tana sake karantar ta tsaf. Ya tabbatar dai ciki kam akwai sa a jikin Janna ɗin. Da haka take jikinta yi wani mugun sanyi. Saboda ciki a jikin macen da 'ya'yanta biyu suke wa tsananin so fiye da rayuwarsu ba ƙaramin illa da tashin hankali zai sakar wa rayuwarsu ba. Ga Ammar nan ya shiga nasa halin bayan ya sani. Saura Aziz da bata san yaya zai ji lamarin ba. Wani hali zai shiga tun da dai ita ta tabbatar yana tsananin son Janna har yanzu. Duk da sun rabu tsawon shekaru 3 da suka wuce aka bata labari. Yanzu ta ina Aziz zai fara jin zancen? Yaya zuciyarsa za ta ɗauka? Shi ma zai iya shiga halin da Ammar ya shiga akan lamarin ko ma fiye da hakan ne? Shiru ita ma ta nata tashin hankalin na ratsa ta saboda masifin ba su ƙare ba kenan. Abin tashin hankalin da ya fi komai ma daga ina cikin ya fito? Daga ƙauye shi ne abin da zuciyarta ta faɗa mata. Saboda daga can ta dawo ba ta da lafiya tun lokacin ya kamata su gane. Dan babu abin da bai sauya a cikin Janna ɗin ba mai nuni da sabon ciki a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Umma ta furta a fili tana dafe goshinta ita ma. Saboda kanta da yake ciwon da kamar zai juye mata. Shiru suka dukkaninsu banda Janna da take ta kuka har muryarta ya dusashe jikinta ya wani irin zafi sosai. Zazzaɓi mai ƙarfin gaske na shigarta. Dole Fatima ta ja ta zuwa waje inda ta dinga wani irin wahalallen amai tana ƙarasa galaɓaicewa. Ƙara tashi hankalin Fatima ya akan wanda suke ciki. Saboda jikin Janna ɗin da ya gama rikice mata lokaci ɗaya. Gashi ta kasa dawowa ciki ta faɗa wa Mahir. Saboda a yanda take ganin wuta na cinsa ta ɓacin rai zai iya musu dukan da cikin ma zai ɓare. Da haka suka kasa dawowa ciki suka tsaya a can baya a waje tana ta ƙoƙarin taimakawa Janna ɗin ta hanyar shafa bayanta. Wai dan aman ya ɗan tsaya. Da haka suka kasa dawowa ciki suka tsaya a can baya ta waje tana ƙoƙarin taimakawa Janna ɗin ta hanyar shafa bayanta aman yana ɗan tsayawa. Miƙewa Janna ke ƙoƙarin yi ba ta iya yi sosai za ta koma ciki Fatima ta riƙe ta ta ce mata, Janna ki zauna a nan, kin ga can ɗin babu iskan da zai dinga bugo miki aman ya daina tahowa. Kuma kin ga ki ɗan matsa daga gaban yayi Mahir da ransa yake a tsananin ɓace kada ya fusata ya miki wani abin tunda dai baki ɗaya ba ce. Kin matsawa Janna ta yi, saboda ta fi son Mahir ɗin ya kashe ta akan ta yi nesa da su. Musamman yanzu da take ganin ita ce sanadin duka abin da yake samun family ɗinta. Tun daga ciwonta tun tana ƙarama ta gama zama ƙaddarar rayuwarsu. Gashi yanzu kuma suna kwance suna ƙoƙarin rasa rayukansu a sanadinta. Miƙewa ta da ɗan saurin ƙarfin da ya rage mata wani irin jiri ya ɗebe ta ta dawo da baya za ta faɗi. Nan Fatima ta yi saurin miƙewa za ta taro ta. Wanda ya iso gurin ta bayan su ya tare ta jikinsa tana faɗa masa gabaki ɗaya. Shi kuma ya saka hannuwansa ya zagaye ta yana ba ta kyakkyawar runguma a jikinsa. Ba tare da ya ce komai ba ya ɗauke ta gabaki ɗayanta yana barin gurin da ita. Fatima da Sayyid na bayansa. Wata hanyar ya bi daban zuwa saman asibitin. Wanda likitan da ya kira da kansa yake jiran sai nufa da ita. Idanuwanta na rufewa a jikinsa. Saboda ta yi mummunan galabaituwa kuka da tashin hankali sun cinye ƙarfinta tas da na abin da yake cikinta. Suna isowa likita ya taso da kansa ya masa barka da shigowa ya nuna masa wani lafiyayyen gado a wani ɗakin da yake sama ya kwantar da ita. Daman Sayid da Fatima ba su shigo ba. Nan take likitan ya kira nas guda biyu suka taho a take aka fara duba Janna ɗin. Wadda take tamkar a suma don ba ta iya ko buɗe idanuwanta. Yana zaune riƙe da hannunta cikin nasa aka fara duba ta da sauran abubuwa har aka gama komai aka ɗaura mata ruwa. Take bacci ya ɗauke ta na wahalar gaske. Scanning sabo dakta ya masa na cikinta yana kallon arzikinsa. Dakta na masa bayanin da yake saka duniyarsa ga baki ɗayanta sanyaya da nutsuwa da tafi masa komai na ƙyallin duniya. Sake riƙe hannun nata ya cikin nasa bayan an gama komai nurse ɗin da dakta ɗin suka fice zuba fuskarta da tefa yau idanuwansa.
Kallonta yake tamkar zai ɗauke ta su bar komai da kowa su tafi inda za su rayu a kwanciyar hankali. Wato su tafi inda za su rayu cikin kwanciyar hankali ita da bebinsa su rene sa babu hayaniyar komai da kowa. Hannunta da ke hannunsa ya kai bakinsa ya kisin cikin sanyi da tsantsan ƙauna yana lamshe idanuwa. Yana lamshe idanuwa yana jin hankalinsa na kwanciya. Kawai babu ruwansa da tashin hankalin da kowa yake ciki. Sai da Fatima ne suka shigo suka nemi guri suka zauna don taruwa a jinyar matar oga. Shiru-shiru kowa na cikin nasa kalar damuwa da ciwon zuciyar har aka yi asuba tukunna dukkanin suka fita sallah. Da lamba ɗin da su Mahir a masallaci ɗaya suka yi sallah. Amma Allah bai saka sun ga juna ba. Da haka suna idarwa kowannensu ya koma inda yake. Sai a lokacin Umma da Garba suka ringa neman su Janna wadda daga baya suka yi tunanin sun koma gida da Fatima. Da haka suka ci gaba da zaman fargaba. Sai wuraren ƙarfe 8 na safe Dad ya farka. Dukkaninsu suka yi private ɗakin da aka mai da shi suna godewa Allah ganin shi ya tashi sauran Ammar a yanzu. Wanda dukkanin addu'arsu ta koma kansa kacokam. Datin da ya tashi bai ce komai ba ya yi shiru da ɗarin zuciyarsa na sake ƙaruwa kowace daƙiƙa. Har lokacin ya kasa yadda da masifar da take ƙoƙarin faɗo musu. Uwar cikin haihuwar ɗan mutum a jikin Janna. Ta ina, ta yaya? Ba abu ba ne mai yiwuwa ba dan ya san wace ce Janna ba za ta taɓa aikata ɓarna ba dan ba tarbiyyarta ba ce. Ba hali ko ɗabi'un banza take da shi ba ko ɗaya tun tana ƙanƙanuwarta bare yanzu. Shi kansa Ammar da zai yi musu auren bata wani sakewa sosai da shi a yanzu kamar baya saboda Limba da ya cire mata dukkanin sha'awar yin aure ko soyayya da ta yi a baya. Saboda abin da ya mata. Da haka ta yaya Janna za ta ɗauki ciki ita kaɗai babu namiji ba komai. Shi kwata-kwata bai yarda da ciki a jikin Janna ba, labari ne da zancen da yake neman kashe sa da ransa kawai. Amma yana buƙatar tabbatarwa don kuwa ba dai cikin mutum ba sai dai na iska. Sake nutso a shiru da tunani yayi nauyin ƙirjinsa na tsananta a ransa ya ce, ko dai ciwon Amar da Fatima bai gama warkewa ba ne yake ƙoƙarin dawowa suke tunanin ciki a tattare da Janna daga tana da malaria. Tunda suna tsananin ƙaunarta kawai sai ƙwaƙwalwarsu ta ba su wannan tunanin. Numfashi ya sauke mai zafi cikin mutuwar jiki da sanyi yana ɗagowa ya kalli Umma da ke gefensa cike da tausayinta da ƙaunarta mai ƙarfi. Dan baya ƙaunar ciwon ta ya dawo ko kaɗan. Amma ga alamar hakan nan. Don haka hannunsa ya ɗaura a kan nata ya kasa cewa komai, raɗaɗin zuciyarsa na ƙaruwa sosai da ƙunci. Umma ma cike da kulawa da ƙauna ta dafa hannunsa ɗaya ta ɗaura a kan nata tana ɗagowa ta kalle sa ta ce, Dad, ka daina saurin saka magana a ranka, saboda gudun samun shak irin hakan bai da amfani. Komai tsananin lamari da muninsa sai an kwantar da hankali ake iya magance sa a warware sa. Ammar yana kwance muna fatan tashinsa sai kuma kai ma ka sa mu cikin wani tashin hankalin? Dan Allah ka cire komai a ranka, Allah zai kawo mafita da sauƙi tare da maslahar komai na damuwar da ake ciki, kaji? Shiru Dad ɗin ya yana gyaɗa kai kawai kafin ya ɗago ya kalle ta yana ɗan ƙoƙarin dawo da nutsuwarsa ya ce, Yaya Ammar ɗin? Mahir ne ba su amsa da cewa, eh, sun gama ba shi taimakon gaggawar da yake buƙata, shi ma ana jiran farfaɗowarsa ne kowane lokacin. Ajiyar zuciya mai ɗan sanyi Dad ɗin yayi yana sake buɗe baki ya ce, Ina Janna? Kai tsaye Muhammad da ke ƙoƙarin gyarawa Dad ɗin fulo ɗin da yake ƙoƙarin jingina da ya tashi zaune ya ce, Sun koma gida ita da Fatima. Shiru ne ya sake ratsa gurin kafin Mahir ya kama Dad ɗin isuwa toilet don alwala. Umma kuwa sake gyara masa shimfiɗar gadon ta sosai tana cewa, Ka tabbatar sun koma gidan ko? Murmushi Garba ya kana ya ce, Insha Allahu Umma suna gida. A ɓangaren Janna kuwa a can sai da gari ya haske sosai Janna ta farka. Lokacin daga ita sai Aziz ɗin a ɗakin.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, Rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada? To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.